Babu wanda ke da irin arzikin Alhaji Mai Dambu a ƙauyen Karachi. Yanzu da auren 'yar shi Faisanatu ta zo, kowa a ƙauyen nan na jira a ga babban kyauta da Alhaji zai ba ta. A cikin al'adun ƙauyen Karachi, idan 'ya mace za ta je aure, ubanta ya kamata ya haɗa ta da wani babban kyauta da kowa zai gani a ƙauyen a ji daɗi a yi maganarsa. Amma sarki yakan ba da shawara kowane mahaifi ya yi daidai gwargwadon ƙarfinsa. Faisanatu ita ce kaɗai 'yar Alhaji Dambu. Kuma saboda masifan kuɗin ubanta, ta riga ta yi ma ƙawayenta fafa cewa kyautan da ubanta zai ba ta zai girgiza ƙauyensu, wanda ido ba ta taɓa gani ba. Ƙawayenta da Bilkisu da Jummai 'yan talakoki ne. Ku yi haƙuri fa, yau ina ɗan mura amma na ce sai na sauke muku wannan labarin. Kullum ƙawayen nan nata suna nan tare da ita, tana ba su labarin irin rayuwar jin daɗin da take ji, amma Faisanatu ba ta da kyauta. Kowai a matsayin ƙawaye ta ɗan ba su kyauta, ba ta ba su komai, kullum sai ta cika su da maganganu. Cewa ta tabbata ranar da za ta yi aure, zinariyan da za a cika mata ba za a iya auna su ba. Motoci da gidaje sai wanda ta zaba. 'Yan gefen mijin da za ta aura dole su girmama ta, da shike abubuwan da za ta zo da su za su gane ita ba wasa ba ce. Sai suka ma Jummai dariya. Ai lokacin da Jummai ta yi aure, me 'yan gidansu suka bata? Daga ɗan akuya sai buhun shinkafa biyu. Sai Jummai ta kwaɓe su, ta ce musu wani lokaci ba kyautan ne damuwa ba, amma zuciyan da aka yi kyautan da shi. Ita ta san ubanta ya bata gwargwadon ƙarfinsa, kuma gaskiya tana masa godiya har yau. Sai Bilkisu da Faisanatu suka haɗa hannu suka fashe da dariya. Sai Bilkisu ta ce, ita ubanta bai da shi, amma sanda aurenta ya taso, ya je ya nema duk inda zai samu, ya ba ta kyautan babban saniya. Faisanatu ta kalle su ta ce, ai duk wa'innan ma ba komai ba ne. Kwanaki sun wuce, Faisanatu ta yi aure, an sha babban biki a ƙauyen Karachi. Bayan biki, kowa na nan ana jiran Alhaji ya kawo babban kyautan da zai ba Faisanatu. Har 'yan waje kowa ya sa kunne ana jira a ji me Alhaji Dambu zai yi a ranar yau. An gama shirya ta, za a kai ta gidan mijinta, amma suna nan da ƙawayenta da su innanta. Ana ɗan fira, ana kurɓa lemu, ana jira. A cikin wanda suke jira, ana ƙananan maganganu cewa ai yau ƙauyen Karachi za ta ga abin mamaki a gidan Alhaji Dambu. Ba da daɗewa ba sai ga Alhaji ya shigo. Me za a gani? Alhaji na nan riƙe da wata tsohuwar akwati na ƙarfe wanda tsatsa ma ya riga ya rufe duka jikinta. Kowa ya yi mamaki, aka ce Alhaji ya cika son wasa, amma sai an ga Alhaji ya mika ma 'yarsa Faisanatu. Sai ya gyara muryansa a shirin maganan da zai yi. Sai Alhaji ya ce, saboda matuƙar ƙaunan da yake ma 'yarsa Faisanatu, kuma a matsayi ita kaɗai ce 'yar shi, shi yasa yana bata wannan akwatin. Sai ya ce mata, wannan akwatin da take gani, mahaifiyansa ne ya basa kamin ya mutu, kuma shi ma mahaifiyansa ne ya basa. Hakanan duk zuriyansu haka suna nan suna mika ma 'ya'yansu. Akwatin nan ya fi kome da za ta taɓa samu a rayuwanta daraja, kuma don Allah ta riƙe shi da kyau. Idan ta zo ta samu 'ya'yanta, idan 'yarta za ta je aure, sai ta bata wannan akwatin. Kuma ta tabbata akwatin nan ya ci gaba da tafiya A zuriyansu. Yana cikin magana sai Faisanatu ta ƙwala ihu ta fita waje da gudu. Aka fara gunaguni a cikin ɗaki, mutane suna magana, "Haba Alhaji, wannan akwatin shi zaka ba 'yarka a matsayinka?" Wasu da sun ɗauka ma wasa yake, amma da sun ga yanda yake yi an gane shi kenan fa abin da zai ba 'yarsa. Ƙawayenta da uwata sun bi ta waje, sun lallashe ta suka dawo da ita ciki. Gaskiya kam kowa ya ji kunya a matsayin irin mutum kamar Alhaji Dambu. Magana ma ba da daɗewa ba duk ta baza ƙauyen cewa Alhaji Dambu ya ba 'yarsa akwati mai tsatsa. Bayan wannan aka tattara Faisanatu aka wuce da ita gidan mijinta. Mutanen gefen mijin ma gaskiya sun yi mamaki, abin kunya ne a ce 'yar Alhaji Dambu ta zo aure gidansu daga ita sai akwatin ƙarfe mai tsatsa. Aka wace aka bar ita da ƙawayenta kaɗai a ɗaki. Faisanatu ta fara bala'in masifa, tana haushi tana girgiza kai. Ai babanta ya bata mamaki, a ce yanda suke da yanda yake ƙaunanta shi kenan abin da zai bata. Gaskiya ita ta yafe kyauta ɗin, ita ba ta so. Da Bilkisu da Jummai sai suka kalle juna suka ce, "Ya za ki ce ba kya son abin da ubanki ya baki?" Sai ta ce, "Gaskiya duk wanda yake so cikinku na bashi." Sai Jummai da wuri ta ce, "Dan Allah ki bani." Hakanan sai Faisanatu ta ce mata, "Ki ɗauka, ai dama akwatin ya fi kama da ke." Jummai ta ce ai ita ko akwatin sa kaya ba ta da shi, wannan zai mata amfani. Hakanan Bilkisu da Faisanatu suka kalle ta da idon mamaki sai suka ja tsaki. "Ai dama talauci ya ƙara a kanki, ɗauka ɗan akwatin nan ki wuce," in ji Faisanatu. Hakan nan Jummai ta ɗauka da wuri-wuri ta aza a kai sai ta wuce gida. Mai gidan Faisanatu ya siyo mata sabon mota, ya cire mata kunya kuma ya ɗan share mata hawaye da shike maganganu ta bazu kuma ya san matansa ba ta cikin farin ciki. Saboda abin nan da ya faru, Faisanatu ta yi kwana 2 ba ta ɗaga wayan ubanta ko ta kira su ma a gida ta ji yanda suke. Bayan wata ɗaya sai ga Jummai ta iso gidan Faisanatu ta zo su ɗan yi fira. Jummai ta zo a wata bala'in sabuwar mota. Ko a bayan da ta saka da su zinariyan da suke jikinta abin mamaki ne. Faisanatu ta kalle ta daga sama har ƙasa. "Jummai, ke ce wannan?" Sai Jummai ta yi dariya ta ce mata ai ita ta zo yawo, amma yawon nan ma ba zama za ta yi ba. Ta zo a kan ta gayyace ta ta kan sabon gidan da za su buɗe. A layin da su Jummai suka yi gini, ba kowa ke zama ta layin nan ba. Masu kuɗin kwaran garin ne suke zama ta wurin. Ta wuraren ne ma iyayen Faisanatu suke da zama. Ana kiran gurin layin sarki, da shike ta wurin ne fadan sarki ma yake. Bayan Jummai ta tafi, sai Faisanatu ta faɗi cikin zurfin tunani. Jummai da tana cike da talauci, har yaushe ta samu duk kuɗaɗen nan? Ko dai mijinta ya shiga halin sata ne? A ranan kam daddare Faisanatu ta kasa bacci, tana nan tana cikin tunani. Kuma ta lura ƙawayenta duk yanzu sun koma ta gefen Jummai. Duk yanda da suke nan suna binta, yanzu Jummai ake bi. Yanzu dai cikin dukansu Jummai ce babban mace, ita ce ta fi dukansu kuɗi. Ranar buɗe gidan ta zo, akwai isasshe na ci da sha. Kowa na ta mamaki ina Jummai da mai gidanta suka samu irin kuɗin nan. Kawaye sun yi ta lallashe ta ta faɗa masu sirrin nan, amma ita Jummai ta ce masu ai mai gidanta ya samu wata sabuwar aiki ne a birni, kuma albashin shi na nan mai kyau. Duk da haka maganan nan bai zauna ma Faisanatu a zuciya ba, bata yadda ko so ɗaya da maganan da Jummai ke yi ba.
Sai ta fara wasu mugayen tunani a zuciyanta. Ta jira bayan an gama duk bikin nan, kowa ya watse, daga ita sai Jummai. Sai ta ce ma Jummai tana neman aron kuɗi, za ta bata a ƙarshen wata, kuma kuɗin da ta faɗa ba ƙaramin kuɗi take nema ba. Sai Jummai ta ce mata, to ki zauna ki jira ni, ina nan zuwa. Da Jummai ta shiga wani ɗaki sai ta kulle da makulli. Faisanatu kuma sai ta bi ta a hankali, ta je ta leƙa ta ramin ɗakin nan. Hakanan ta ga Jummai ta durkusa ta akwatin ƙarfen nan, da ta buɗe sai ga hasken wuta ya fito. Sai Jummai ta yi wasu maganganu. Hakan nan sai kuɗi sun ɓullo, Jummai ta saka hannu ta kwashe sai ta fita. Faisanatu da wuri ta koma falo ta zauna tana jiran Jummai kamar bata san abin da ke faruwa ba. Da Jummai ta iso sai ta bata kuɗin. Faisanatu ta ce mata ina ta samu wannan dimin kuɗin. Sai Jummai ta ce mata ai ta bayyana mata mai gidanta na aiki yanzu, kuma cikin kuɗin da ya bar mata a gida shine ta cire ta kawo mata. A lokacin Faisanatu ta kasa riƙe abin da ke zuciyanta, sai ta ce ƙarya kike yi, wannan ai na ganki daga akwatin nan ne, ki bani akwatina, ni ban yadda ba, kyautan nan bana yi kuma, bani akwatina, wannan akwatin ubana ne ya bani sanda zan yi aure. Sai Jummai ta ce mata ai kin riga kin bani kyauta, ba a bada kyauta kuma a ansa kuma, ni ba zan baki akwatin nan ba. Kina gani ban san arzikinki ya zo ta kan akwatin nan ba ne? Ai ni ban yadda ba, yau ba zan bar gidanki ba sai da akwatin nan. Hakanan suka yi ta cacan baki har Jummai ta kore Faisanatu daga gidanta. Wannan abin ya ci ma Faisanatu rai sosai, da ta dawo gida tana ta kuka har ta faɗa ma mijinta ta kan akwatin nan. Ta ce ma mijinta, hala wannan ne sirrin dukiyan ubana. Ashe da gaske ya bani duka abin da zai iya a matsayin uba. Wannan shine komai, wannan shine zai bani ci da sha, yanzu gashi nan na ba da shi a wulakance. Sai mai gidanta ya bata haƙuri, ya ce kar ta damu, za su nemi hanya da za su samo wannan akwatin ya dawo wurinsu. Jummai kuma a can ta ci gaba rayuwar jin daɗinta. Yanzu in ana ƙirga masu kuɗi a ƙauyen nan, su ne na farko da za a kira sunansu. Kuɗin mijinta ba wanda zai iya taka. Duka ƙawayen Faisanatu sun guje ta, kowa yanzu an koma kan Jummai. Kowa na jin da Jummai a wannan ƙauyen. Abin ya ƙara ba Faisanatu haushi, gashi nan ba dama ta faɗa ma ubanta ko uwarta, da shike sanda aka bata wannan akwatin an jawo mata kunne, an ce wannan akwatin ta riƙe shi kamar ranta. Da Faisanatu ta kasa riƙe haushin da ke zuciyanta, sai ta samu wasu 'yan iskan ƙauyen ta biya su damin kuɗi, ta ce musu tana so ta ba su aiki, za su je gidan su Jummai su samo mata wannan akwatin. Ta yi musu bayani yadda akwatin yake, inda aka aje ta. Sai ta ce musu idan sun gama aikin nan kuma komi ya je lumus, za ta biya su kuɗin da ma ya fi wanda ta ba su a yanzu. A daren nan haka barayin nan suka je gidan su Jummai. Suka yi kokuwa, ba ƙaramin kokuwa aka yi da Jummai da mijinta ba. Ta barayin nan suka kashe Jummai da mai gidanta, suka ƙwace akwatin nan suka gudu da shi. Barayin ma ba su kawo ma ita Faisanatu akwatin ba, da shike a tunaninsu wane irin akwati ne kenan da har za a biya su dubin kuɗi haka su je su sato. Akwatin na da daraja da kuma bala'in amfani, saboda haka su ma suka ɗauka akwatin ba su dawo da shi ba. Mutuwan Jummai da mai gidanta ya kawo babban magana a cikin garin nan, aka shiga bincike. Da shike sun yi gidansu ginin zamani ne, sun sa ita kyamara a duk ko'ina.
Ta haka ne aka yi aka samo su 'yan iskan gari da suka shiga gidan suka ɗauka akwatin suka kashe su. Da 'yan iskan kuma sun ci duka suka tona asiri, sun faɗa ai Faisanatu ne ta biya su su ɗauka wannan akwatin. Aka yi bincike an gane haka ne da gaske. Uban Faisanatu ya ji mamaki, ya roka a ba su akwatin nan da shike akwatin nan na zuriyansu shekaru da shekaru. Amma shi sarkin ƙauyen ya ce goma a hallakar da akwatin nan da shike ya kawo matsaloli da yawa har gashi an rasa rai. Mahaifiyan Faisanatu bai ji daɗi da irin abin da ta yi ba, ya ma rasa me zai ce mata. Sun yi ta kuka sun roka a sake ta, amma an yanka mata hukunci, an ce za ta ƙarasa duka rayuwarta a kurkuku. Shi kuma mai gidanta haka nan ya je ya yi wata sabuwar aure, ya ci gaba da rayuwarsa. Wani lokaci a rayuwa wasu abu masu kyau da daraja ba a samun su a cikin akwati mai ban sha'awa. Na gode muku sosai da kuka saurare ni har ƙarshen labarin nan. Ku faɗa man darasin da kuka koya a comment section. Kar ku manta ku danna man like button. Kuma ku tuna ku kunna notification button ɗinku saboda idan na saukar da sabon labari kuna cikin na farko da za ku samu. Wanda ba su yi min subscribing ba, ku yi ƙoƙari ku yi subscribing. Wanda kuma tun da kun yi min subscribing, ina so ku san ina kaunan ku sosai. Sosai na faɗa fa, ina kaunan ku sosai. Na gode. Thank you. Bye.